Ku da Allah zai kama ba ku ji tsoron kamun Allah ba, mu ka tsoron kamun ku. Allah zai kama su ko ba zai kama su ba? Sai Allah ya kama duk inda sun ka bi. Wallahi wannan shugaban sai Allah ya kama su. Don ban san yadda zai Allah ya ƙyale su da haƙƙin talakawan Najeriya ba. Mutum sama da kusan miliyan 200 ka ci amanar su, sannan Allah ya ƙyale ka. Don kana wa Allah zai ƙyale ka? Allah ba zai ƙyale su ba. Inda gangan ne ake yi, in kuskure ne, ku te ku kama wani. Bello Yabo baya tsoron kamu. Ai an kama shi, ai DSS, DSS akwai ma a kama. To don bayan da bindigogi aka kama, ga waɗanda ya kamata a kama na masu kashin mutane, a kama inda nemi. Wai ya ambaci Garba Shehu, bakin Garba Shehu, bakin mina Najeriya da ya ambace shi aka kama mutum. Wa Garba Shehu Najeriya? Ni Muhammadu Buhari ne ambata, ba Garba Shehu. Garba Shehu ɗin mi house boy. Me bambancin Garba Shehu da house boy? Ina magana game da Muhammadu Buhari, ko min magana Garba Shehu. Wa Garba Shehu? Garba Shehu ciyan mi? Muhammadu Buhari ne ce ya ci amanar mutane. Na faɗi ko ban faɗi ba? In za a kan a kama ni akan na yi maganar Muhammadu Buhari, ba Garba Shehu. Muhammadu Buhari ne ce amanar da an ka bashi, alƙawarin da ya ɗauka ya saba, maganar da ya yi mana ƙarya. Abinda nace kenan. Kun ba cikin ɗakin matata na shiga ni rufe aka kai mu cego openly na faɗi. Na biya ka tare tsada. In kuma kamun ne, Bello, gidan Bello ya bana nan buɗe. Ko ɗan Hizba bani da. Kuma at any odd hour ka zallama ina fitowa. Don haka mu shirye muke. Ku da Allah zai kamawa, kun saba ma Allah, kun ci amana al'umma, kun zo kun yi mana ƙarya, kun yi alkawari kun saba, kun ci amanan mu. Yan kuɗi kun te kun sace waɗanda kun ka iskan ma, kun te kun ciyo bashi kuma kun koma sacewa, kun talauta ƙasa, ga ƙasa nan ta koma kamar lahira. Ba ku ji tsoron Allah ba ga waɗannan muka ji tsoron kallon ko.